In na tuno da kalman da Ali ya yi, abokan shi sun gaya mana wanda suka je Gyallesu, sun ce an ƙara harbin shi a hannu. Bayan da aka harbe shi a hannu sai ce, "To, ni yanzu ba zan iya komai ba, amma zan je ƙofar gidan malam in zauna, sai dai su bi ta kaina sannan su wuce su kai ga malam." To lallai na tuna wannan abin yana sa ni kuka sosai saboda tausayin yaron, ya san abin da zai faru da shi, amma ya dake sai dai in bayan baran shi za a kai ga malam. Lallai wannan abin yana sa ni kuka, na ji tausayin shi, kuma na ji daɗin irin jajircewan da ya yi a kan hanyar Allah. Domin shi ko Muhammad, abin da yake bani tausayi akan al'amarin shi, ba wanda ya taɓa ci. Ga shi ma ya san abin da ya faru. Ba wanda zai ce min ga abin da ya gani dangane da shi, kawai shi shiru. Mun san dai an kashe shi kam, amma ba mu san, ba wanda zai ce ga wani abu da ya gani na ƙarshen shi. Bai gani ba, amma Ali wasu sun ba mu labarin shi. Akwai wanda ma ta ce min ta ga an harbe shi a kai. Ta ce ta ga an harbe shi a kai, ya faɗi wajen ƙofar ɗakin malam. To, ina abubuwa in na tuna suna bani kuka, suna sa ni kuka sosai. Amma alhamdulillah, shahada zaɓin Allah ne, domin wasu ma sun je amma sun dawo. Muna fata Allah ya karɓi shahadansu, mu ma kuma Allah ya ba mu shahada ɗin.